Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 15. Barista Fita kuwa Amin falo ɗin na Daɗi yake zaune, yayin da sai faman safa da Marwa Daɗi ke yi. Bayan Barista Fita ya sanar da shi yadda shari'a ta kaya a kotu, bayan tahowarsa da hukuncin da kotu ta yanke kafin zama na gaba. Cikin fushi Daɗi ya ce, "You are not serious, barista. Kana da hankali kuwa da zaka buƙaci gabatar da yarinya a gaban kotu? To bari na faɗa maka, zuwanta tamkar wata nasara ce a gunsu da zai ba su damar kada mu a wannan shari'ar. Lalle ba na buƙatar zuwan yarinyar na a kotu ranar. Dole ne na yi gaggawar ɗaukar mataki don na ga ɗana ya yi nasara." Cikin harshen Turanci barista Fita ya faɗa wa Daɗi cewa ai yayi hakan ne don kawar da tunanin mutane a kansu. Idan aka ga da kanshi ya nema a gabatar da yarinya a gaban kotu, to ko da sun ɗau matakin da za su hana ta zuwa ko kuma kau da ita, babu wanda zai fahimci da sa hannunsa a ciki. Na haka yana ba shi shawara a yi gaggawar ɓatar da duk wata shaida da za ta gifto a ranar. In so samu ne a tabar safari da duk wani wanda zai yi yunƙurin kawo musu tsaiko a gaban kotu, to a kawar da su kafin ranar. Dan ya fahimci akwai babban ƙalubale a gabansu da zai iya tasowa kowane lokaci. Kuma ya zama dole su yi taka tsantsan tare da sa Ra'is ya amsa cewa sam shi baya ƙasar nan a lokacin da abin ya fara a zama na gaba, domin shi zai ba su damar kafewa kan cewa sharri ne ake mishi ta hanyar ɗauko hotunan ta gabaki ɗaya ma babu su, haɗawa a kai na'ura ce ta haɗa don a ɓata sunansa da na mahaifinsa. Cikin jin daɗi Daɗi ya amince da shawarwarin da barista Peter ya bashi, tare da ɗauko kuɗaɗe masu yawa ya bashi. Ganin haka ya sa barista Peter washe baki haɗe da cewa ya kamata shi ma alƙalin da zai yanke hukunci a bashi wani abu don toshe bakinsa ya wanke Ra'is tas, ko da kuwa an sami shi da aikata mafi munin wannan laifin da ya yi. Dan gabaki ɗayansu suna tafiya ne akan cewa tabbas Ra'is ne ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi. Wannan shawara ta sake sakawa Daɗi nutsuwa a rai. Bayan sun yi sallama da shi, ya kira yaransa ya ba su umarnin zuwa Ambursa su gama mishi da Wahida da kuma kakarta da duk wani wanda suke tunani yana da masaniya akan abin da ya faru. Dan dama tuni ya samu duk wani bayani a kanta da ya sa a yi mishi bincike a lokacin da abin ya faru. Sannan ya gargaɗe su da su yi komai cikin nutsuwa don kada a samu wata matsala. Sai da ya jima a zaune a wajen yana tunane-tunane kafin ya yi murmushi haɗe da miƙewa ya nufo ɓangaren Momi. Da sauri Momi da ke laɓe ta ɓuya don ta zo ne yi masa magana akan Ra'is ɗin. Ta ji suna maganganu da ya sa dole ta ɓuya don ta ji komai. Ta jikin korido ɗin da zai sada shi da ɗakin Ra'is ta ɓuya don tana rufe bakinta saboda kukan da ke shirin zo mata. Har sai da ta ga ya wuce sannan ta nufa cikin gadin ɗin da ke gidan, ta nemi ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen. Ta zauna tare da fashewa da kukan da take riƙewa tun ɗazu. Wannan wata irin rayuwa ce mutum nata yake yi da baya fahimtar gaskiya a duk lokacin da ta bayyana a gare shi? Baya fahimtar damuwa kowa sai tashi, tare da ƙoƙarin sake ɗora wani kuskuren akan wani. Nan ta shiga tambayar kanta tana hawaye ba tare da ta ankara ba, ta ji saukar hannun Daɗi da ya biyo bayan ta bayan ta fito daga maɓoyar da ya hango ta. Ɗago kanta ta yi suka haɗe ido idanuwa da shi wanda yake kallo ɗaya za ka yi masa yanzu ka ga yadda fuskarsa ta sauya zuwa damuwa, tamkar ba shi ba ne ya gama fara'a da barista Peter. Murmushi ya sakar mata da zaka iya rantsewa da ƙyar ya ƙaƙaro shi saboda tarin damuwar da ke tare da shi. Haɗe da cewa, "Ki yi haƙuri Momin Ra'is. Na san ban kyauta ba abin da ne miki, gashi duk ƙoƙarina na ganin na kaucewa damuwa da Ra'is zai iya faɗa ciki hakan ya gagara. Wallahi na yi nadama faruwan abubuwan nan da matakin da na yunƙurin ɗauka." Ya faɗa haɗe da nuna damuwarsa ƙarara a fuska. Mami da ke hawaye sai ta ji jikinta ya sanyi, duk da ta san halinsa zai iya yiwuwa ba har zuciya ke faɗar wannan magana ba. Cikin muryar kuka ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah, idan har haka ne ka tabbatar da abin da kake faɗa Daɗi Ra'is, ka janye duk wani ƙuduri da alwashin da ka ɗauka akan wannan al'amarin. Ni wa yaron ma da Allah ya fiddo shi cikin wannan tarko da ya faɗa." "Shikenan, karki damu, zan yi hakan."
Yanzu ki je ki tashi mu je ki ci abinci. Ni ma ki bani na ci, sannan mu je mu dube shi. Tunda an sake maida shi police station. Sun ce babu beli ya zuwa ranar da za a koma kotun. Jiki ba ƙwari momi ta miƙe tana jin wani ɗan sassauci a ranta, yayin da shi kuma ya bi bayanta yana tsoke fuska. Saboda tabbacin da ya samu na cewa ta ji duk abin da suka faɗa, haɗe da sake ɗaukar alwashin ba zai taɓa barin wata hujja ta bayyana ba. Dama ya mata hakan ne saboda ya gano zargin da take akan ta ji su, kuma ya gane, don haka dole ya bi ta da salon da za ta ɗauka. Ya bar magana don kar ya san halinta za ta iya ɓata musu shiri. Sai da momi ta tabbatar ta gama haɗa wa Daɗi abincinsa da zai ci a katon tire, sannan ta wuce toilet ta watso ruwa. Ba ta wani tsaya ɓata lokaci da kwalliya ba, dan ba wannan ba ne a gaban da su zura doguwar riga ta lace haɗe da ɗan turare a jikinta. Tana ɗaura ɗan kwalinta ta nufo kicin ta ɗauki abincin Daɗi ta wuce ɓangaren shi da shi. Sai da ce sallama sannan ta tura ƙofar falon ta shiga. Yana zaune yana tura saƙo a laptop ɗin shi. Kallo ɗaya ta mishi ta ɗauke kanta haɗe da cewa, "Bismillah, ga abincin naka." Tana ɗaura katon tire ɗin a saman dining. "Me zan zuba maka?" Ta faɗa tana buɗe kulolin a daidai lokacin da ya iso wajen. "Na abin da kika zuba," ya amsa mata a taƙaice. Ba tare ta sake cewa komai ba ta zuba mishi abincin, sannan ta koma a ɓangaren ta. A gurguje don haɗawa Ra'is nashi abincin da za su je mishi da shi. Cikin mintunan da ba su wuce 5 ba ta shirya komai a basket. Da taimakon Mama Karime, sannan ta koma ɗaki. Ta yi sallah a da har lokacin ta ya soma gotawa. Tana gama ta da tare da cire hijabin da ta yi sallah. Ta ɗauko babban mayafinta ta rufe jiki. Sa'a ta Karima ta ɗauki basket ɗin abincin a can falon shigowa na farko, ita kuma ta koma sashin Daɗi. Tana shiga yana fitowa haɗe da ja ƙofar. "Yawa, har ka kammala?" "Eh, kin shirya? Har ma na sa Mama Karima ta fitar da abincin da za mu je mishi da shi." "To mu je," ya faɗa tare da wucewa gaba tana biye da shi a baya. Suna kaiwa bakin ƙofar shiga falon, Mama Karima na fitowa. Momi ta ce, "Karima, dan Allah idan Isha da Abi sun tashi daga bacci ban da ba, ki sa su shirya su wuce Islamiyya. Sannan ki faɗa wa Isha na ce ku je ɗakin Ra'is ki taimaka mata a gyara musu shi." "To Hajiya, sai kun dawo, Allah ya tsare." Ko da Momi ta fito har Daɗi ya sa ɗaya daga cikin ma'aikatan shi ya ɗauko abincin. An saka cikin motar da tuni direban Daɗi ya fakin ɗinta yana jiran fitowarsu. Ɗaya ma'aikacin ne ya shiga gaba, su kuma su Daɗi da Momi suka shiga baya. Sauran masu gadin kuma suka shiga ɗaya motar. Cikin mintuna kalilan suka isa Central Police Station ɗin, inda Daɗi ya buƙaci da su fito masa da yaransa, yana son ganin shi. Ba musu aka fito da Ra'is, ya yi wani buzu-buzu da shi. Duk da koko ɗan yatsan shi ba taɓa ba da sunan duka tun da ya zo. Asali ma wani ofis suka ajiye shi daban cikin girmamawa ba tare da sun haɗa shi da sauran masu laifin da ke cikin police station ɗin ba. Amma kasancewar bai saba zama irin wurin ba, duk sai wani iri da shi. Murmushi ya sake ganin momin saɗe da karasowa wajen su, ya ce, "Momi, barka da rana. Ina yini?" Hannunta ta ɗaura a kan gefen fuskarsa, idanuwanta cike da ƙwalla. Ta ce, "Lafiya lau, Ra'is." Tana kaiwa da kawa da babban yatsanta a saman gashin shi. Jiyowa ya kalli Daɗi, shi ma ya gaishe shi. Sannan ya ce, "Daɗi, kada ku sa wannan damuwar a ranku, ina da gaskiya kuma na san ban aikata abin da ake zargi na da aikata ba. Don haka babu abin da zai same ni, kun ji?" Ya tsare magana yana ɗora hannunsa kan na Momi da ke saman fuskarsa. Daidai lokacin shugaban 'yan sanda ya fito daga ofis ɗinsa zai fita, ya hango Daɗi da ba su jima da isowa ba. Saurin nufar inda suke sai haɗe da gaishe su. Da kanshi ya ɗauki basket ɗin abincin ya ce su Daɗi da Ra'is su shigo daga ciki. Bai kamata a ce kamar shi an bar shi a waje ba. Ofis ɗinsa ya kai su tare da ba su izinin shigowa. Bayan sun shigo sun zauna a kan kujeru. Sai wani faman kaskantar da kansu yake a gaban, tamkar ba shi ba ne babba a wajen wanda yake ba da umarni. A can gefe suka koma shi da Daɗi, yana bai ba shi haƙuri akan abin da ya faru, wanda ya tabbatar masa da cewa ba da son ransa hakan ta faru ba, su ma sun samu umarni ne daga kotu. Mami kuwa a ƙasan kafet ɗin da ke shimfiɗa a ofis ɗin ta sauko ta zauna tare da kamo hannun Ra'is.
Ma ta zaunar da shi ƙasan kamar yadda ta yi. Ta shiga buɗe abincin tana da loda mishi a plate. Da kanta ta sa ta dinga ɗiba tana ba shi a baki tare da mishi nasiha akan ya yi watsi da dukkan munanan halayensa da yake yi, ya dawo hanyar gaskiya. Ta ɗaura da cewa kaga duk wannan abin da ya same ka, wallahi ba komai ya ja maka ba illa saɓa wa Allah da kake. To a tunaninka zaka taɓa Allah ne ka zauna lafiya? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka Rais, ka farga tun wuri, tun lokaci bai ƙure ba. Ka tuba ga Allah tuba mai kyau, ba don wannan jarabawa da kake ciki ba. Sai ka wayi gari Allah na haskaka al'amuranka. Bayan sai sa gogewa da suka zubo mishi tare da karɓar loma kashi da momi ta miƙo mishi. Sai da ya haɗe sannan ya ce, "Momi, tabbas duk wanda ya ba Allah shi ma Allah zai bar shi. A da ina tunanin babu wani jin daɗi a duniya sama da wanda nake ciki. Babu wani kunci a rayuwa, saboda tun tasowa ta ban taɓa tsintar kaina a ciki ba. Hakan ya sa na kasa gano muhimmancin da ke cikin bauta a Allah da kuma kiyaye dokokinsa. Na burudin duniya na ɓata ƙuruciyata a banza. Ni da na rayu a cikin gidanmu tamkar wani sarki, sai gashi yau na ƙare a police station tamkar wani mara gata." Ya ƙare zancen haɗe da fashewa da kuka. Hannun wani ta sa ta goge mishi haɗe da cewa kuka ba shi ne yake nuna ka tubar wa Allah ba, kuma ba shi zai sa ya yafe maka laifukanka ba. Tabbatuwar tubarka ya ta'allaka ne da cikin ikilasi ta da yawaita istighfari. Kaji? Astaghfirullah, Allah na tuba ka yafe min, ka yafi dukkan kurakurena. Allah na gode maka da ka bani mahaifiya da za ta haska min gabana a lokacin da nake cikin duhu. Ya ƙara shi tare da wani hawaye da ya je yana zubo mishi. Ita ma mami limshe idanuwa ta haɗe da farin ciki da wani hawaye ya zubo mata tana addu'a. Sannan ta kamo hannu ta ce, "Rais, kai min alkawari ko ba na raye a duniya ba za ka koma a laifukan saɓon da kai a baya ba. Domin kai nake kalla a matsayin rayuwa, kai nake kalla a matsayin jigo a rayuwar 'yan uwanka a gaba. Ne miki momi, kawai ki taya ni da addu'a. Addu'a ai ko da yaushe cikin yi muku ita nake kai da 'yan uwanka fiye da shekaru masu yawa. Kaji? Na san baka yi sallah a zara ba, don haka ka shiga ban ɗaki ga kyau sai ka yi alwala kafin a kira la'asar." Sai lokacin Raisa suna cewa ai bai ma yi sallah azhar ba, ta sallah asuba bai ba. Istighfari ya shiga ya da mikewa da sauri ya faɗa ban ɗakin. Ya yi alwala sannan ya fito. Mami na kallo ya tada sallah cikin nutsuwa. Sallah asuba ya fara rama sannan ya ta azhar. Yana kammala aka kiran sallar la'asar. Addu'a ya sannan ya juye ya kalli momi ya zai yi magana ta ce, "A'a, ta suka yi sallar la'asar tukuna, in ya so ni ma na yi sai na yi. In ya so ni ma sai na yi tunda ina da alwala. Idan mun gama sai mu yi hira kafin daɗin ku ya damu tafi." Na tun da suka fita shi da shugaban 'yan sanda. Sai da daji ya tabbatar ya yi wa 'yan sanda da shugabanninsa alkhairi mai yawa yadda Rais zai samu kula sosai ba tare da an takura mishi ba kamar yadda ake wa sauran masu laifin. Suna isowa gida ba jimawa Isha ta shigo tana kuka. Kallon ta daɗi da ke zaune a falon yana jiran ta kawo mishi lemon da ya sa ta haɗa mishi. Ya ce, "Lafiya Isha?" Cikin kuka ta ƙarasa shigo haɗe da faɗa jikin sa tana faɗin, "Daɗi, wayan makarantar mu ne ke tsokana ta, suna cewa yaya na ɗan iska ne. Kotu ta kama shi wai yayi wa yarinya fyaɗe. Shine suka dinga ja min hijabi suna min dariya." Shiru daɗi ya kafin ya ce, "Manta da su Isha. Wata ran ko an ce su tsokane ki ba za su fara ba. Sun manta ko waye mahaifinki kila shi yasa. Ki ƙyale su dan kin fi ƙarfin su. Bakin rijiya ba wurin wasan yara ba ne, zan aika har makarantar domin a ja musu kunne, kin ji? Maza goge hawayenki." Har ta buɗe baki za ta ce wani abu, mummy da ke biyo ta a kicin na shigowa ta ɓalla mata rara. Tare da cewa, "Maza ki rufe min baki ko na zo na make ki a nan. Kan dan wannan abin shine zaki baro makarantar? To ita haddar da zaki bayar ya zaki da ita? Dan idan suka je da la'asar dama ba sa da sai bayan sallar isha'i." Sai da momi ta ajiye lemon da ta haɗo wa daji ta da tsiya mashi a kwaf. Tukunna ta kamo hannun Isha da ke jikinsa. Ta ci gaba da cewa, "Zo nan autan mata. Ki yi haƙuri ki je ki yi karatun ki ba da haddar ki. Kada ki kuskura ki yarda duk wata tsangwama Dariyar da za a yi miki ta sake saka ki kuka ko su hana ki karatu. Ki toshe kunnen ki ga duk abin da za a faɗa kan yayanki. Insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Momi, amma ya isa haka, jiki Allah ya miki albarka. Babu yadda Ishi ta iya, dole ta koma Islamiyya tana share ƙwallon. Da yake a nan take cikin unguwarsu, babu nisa sosai da gida. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.